Kwamishinan rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe, CP Umar Ahmed Chiso, ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai, inda ya zayyana yadda binciken fasaha ya kai ga kama jagoran ƙungiyar 'yan fashi da makami da kuma kwato wani yaro da aka yi garkuwa da shi a jihar Gombe.
Ina muku barka da zuwa a hedkwatar 'yan sanda ta jihar Gombe, inda matsayina na kwamishinan 'yan sanda na jiha yake muku wannan bayani akan wasu ci gaba da muka samu da kuma sakamakon da muka samu na yaƙi da manyan laifuka da kuma tabbatar da mun da tabbatar da yaƙi da masu yawo da abubuwan hawa, misali kamar motoci ba tare da suma motocin rijista ba, wasu kuma za ga suna da rijista ɗin amma sai su rufe. Su wannan abin gaskiya mun shi ne saboda mu ƙara tabbatar da tsaro da kuma hana aikata laifuka da wayannan motocin, wanda in suka yi suna yin ɓacewar dabo kamar ka neme shi ka rasa. Amma in ga wannan lambobin, insha Allah za mu samu tracing su da ya kamata. A cikin wannan ɗan lokacin da nake muku wannan bayani, hukumar 'yan sanda ta jiha ta samu sa'a cafke wani gang na mutum takwas wanda sun ka shahara wurin yin fashi da makami da kuma internet fraud. Ran 7 ga wata akwai wasu bayan Allah guda biyu da aka isko a gidajensu da dare, aka ƙwace musu wayoyinsu. Sannan wayannan wayoyin aka je aka yi amfani da su, aka cire musu kuɗaɗensu ta asusunsu na ajiya na banki. Bisa ga haka Allah ya taimaka muna mun samu mun kama waɗanda suka aikata wannan laifin, wanda a shugabansu ma ɗan shekara 19 ne, ɗalibi ne na makarantar Polytechnic ta Kaltungo. Kuma bincike ya samu kama wajen mutum bakwai, shine na takwas. To a halin yanzu muna ƙara tsaurar bincike, kuma insha Allahu akwai waɗanda muke nema. So su wanda suke hannu za a kai su kotu, kuma za a ci gaba neman waɗanda suka aikata wannan laifin. Muna jan hankalin jama'a akan masu amfani da ababen hawa ba tare da an sa registration number ba, ko kuma suna da registration number ɗin sai su rufe. To wannan matakin gaskiya ya samu kama motoci guda 121, sannan kuma mun kai guda 114 kotu, wanda yake kuma kotu ta yi musu hukunci. Wannan za mu ci gaba, ba wai za a tsaya ba ne. Saboda haka muna roƙon duk waɗanda suka san suna da abubuwan hawa wanda ba su wa rijista ba, su tabbatar da su yi musu. In kuma su yi musu rijista, su daina ruhewa, don bai kamata a ce ka wa motar rijista kuma ka zo ka sa ka yi concealing ka ruhe wannan number ba. Sai cikin wannan lokacin kuma Allah ya ba mu iko mun ceto wani ɗan shekara 8, ƙaramin yaro da aka sace. Ranar 28 ga wata, mahaifin yaron, wannan watan da ya wuce kenan, watan 6, mahaifin yaron ya kai ƙara a police station ta Akko, inda ce yaron shi ya hita ran 27 ga wata da misalin ƙarfe 6:30 kuma bai dawo ba. To Allah cikin iko ne da mun ka dukufa wajen samun bayanan sirri da kuma yin amfani da na'urorinmu na zamani, muka samu muka gano wanda ya zama shine ummul haba'isan kamawa da garkuwa da wannan yaron da kuma kama wasu mutum uku tare da shi. A yanzu haka mun kusan kammala bincike, Kuma insha Allah za mu kai su gaban kotu. Kuma ya kai su, ina tabbatar muku da duk abin da ke ciki za ku samu bayani. Bisa ga kudurin Inspector General na 'yan sandan Najeriya, wato IGP Olatunji Rilwan Disu, akan bincike da ya shahi neman bayanai na sirri da kuma haɗawa da jama'a wurin gudanar da aikinmu, abin da muke ce ma community policing. To, hukumar 'yan sanda ta jiha ta gudanar da yaƙi gagarumi akan harkar ta'addanci na matasa wanda ake kira kamar kalare, da kuma shan miyagun ƙwayuka da kuma sauran manyan laifukan da ake aikatawa in aka sha waɗannan abubuwan. To, a bisa wannan ƙoƙarin da muke yi a yanzu haka, wannan hukumar ta ƙaddamar da wannan kamfen na yaƙi da waɗannan abubuwa, inda yanzu haka ana amfani da hanyoyi ta faɗakarwa da kuma neman gudunmuwa ta su jama'a akan a yaƙi wannan al'amarin, don su san cewa wannan abin fa ba 'yan sanda kawai ya shafa ba. Su jama'a in ba su hito suka ba da gudunmuwa ba, ba da za a yi hukumar 'yan sanda ta ci nasara. Su kuma alhamdulillahi, wannan abin ya sa gaskiya mun fara samun, muna samun haɗin kan jama'a, kuma mun ƙara samun haɗin kansu. A cikin irin waɗannan samamin ne jiya muka samu kai samame a wasu wurare cikin gari, inda 'yan sanda mu suka kama mutum 44, cikinsu har da mace ɗaya, wanda kuma wasu su an same su da makamai masu hatsari, kamar waɗanda suke wanda su suna kai farmaki ga jama'a, da kuma sukan yi wasu su wakila suna amfani da su suna fashi. An kuma samu kamar taba wiwi wadda ake tuhumar taba wiwi ce, da kuma wasu abubuwan da ke sa maye. Daga ƙarshe muna godiya ga gwamnati da kuma jama'a akan gudunmuwa da muke samu na wurin yaƙi da waɗannan ayyukan ta'addanci. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da ba da tamu gudunmuwa da kuma neman haɗin kan jama'a don saboda a samu a magance waɗannan matsaloli. Sha'anin tsaro abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, ba na 'yan sanda ba ne kawai ko kuma jami'an tsaro. To saboda haka muna son jama'a su ci gaba da ba mu gudunmuwa da goyon baya. Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba a jihar Gombe.
Kwamishinan ya yaba wa al'umma inda ya ba su tabbacin cewa rundunar za ta ci gaba da aiki da bayanan sirri don kare rayuka, tare da roƙon jama'a da su ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya a jihar Gombe, arewa maso gabashin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya domin kawo ƙarshen muggan ayyuka. Aliyu Bala Girange, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.